Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar ta dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji fitacciyar jarumar Kannywood Firdausi Yahaya ta bayyana yadda take matuƙar kishi kan abin da take so. Tauraruwar fina-finan Kannywood ta yi bayani kan yadda take matuƙar kishi kan abin da take so. Jarumar wadda ta taka rawan gani a fim ɗin Jamilu Jidda kuma ya ja hankalin jama'a saboda matsayinta a fim ɗin. Ga duk wanda ya kalli fim ɗin Jamilu Jidda ya san yadda jaruman ta nuna kishi kan mijinta. Hakan ya sa 'yan comment suka tambaye jarumar ko shin da gaske ne tana matuƙar kishi. A zahiri ta tabbatar da cewa tana kishin abin da take so kuma za ta yi komai, sai dai ba kamar yadda ta yi a fim ɗin Jamilun Jidda ba. A fim ɗin dai ta yi kisa saboda kishin mijinta. An fara saninta a Kannywood ne da suna Zainab Labarina saboda rawar da ta taka a fim ɗin Labarina wadda Arewa 24 ke haskawa. Haifaffiyar jihar Sokoto ce, amma asalin su daga Nijar suka fito. Cikin fina-finan da suka haska tauraruwar jaruma sun haɗa da Labarina, Allura Cikin Ruwa, Jamilu Jidda da dai sauransu.
A gaskiya dai ina da kishi sosai ni kaina, amma dai ba irin kishin Jamilun Jidda ba, saboda shi akwai kisa a ciki, saboda ta sha guba za ta iya kashe kanta. So ni gaskiya ba zan iya shan guba ba akan wani, saboda a addinin Musulunci ma in ka kashe kanka ka mutu kafiri. So amma ni ma ina da kishi sosai akan wanda nake so, zan iya yin komai, amma fa ban da kisa.
To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.